Akan Gaskiyata, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Mujahid ya ce, "Anti Mami, baki aiko min da maganin ba fa." "Oh, na manta wallahi Mujahid. Amma me yasa baka tuna min ba? Har yanzu wajen na maka ciwo ne?" "Eh wallahi yana yi. Ɗazu fa har zazzaɓi ya kusa sakar min." "To Allah ya sawwaƙe. Hafiz, je ka ɗakina saman madubi ka ɗauko box ɗin nan, ka kawo masa ya duba." "To anti." Hafiz ya faɗa yana miƙewa. Su Aisha suka yi ma ya Mujahid sannu. Kansa kawai ya jinjina musu, don shi ma akwai ɗan karen miskilanci. Anti ta ce, "Babana fa?" "Yana ɗakinsa." Cewar ya Zunnurain. "A'a, a hakan kuma ya zauna? Bayan ya ce ɗakin duk datti?" ‘Yar dariya Mujahid ya yi. "To anti, ai kin san halin kayanki dai. Amma bai ma daɗe da shiga ba, tunda yanzun muka dawo masallaci." "Ok, bara na duba. Ina su Muhsin?" "Sun je wani waje shi da ya Ramadan." "Sultan fa?" "Baffa ya aike su ina ga." "Ok." Anti ta nufi ɗakin Khalil. Har ta fara tafiya ta ga su Aisha ba sa binta. Ta ce, "Ku taho mana." Sai da ta yi masa knocking sannan ya buɗe ƙofar. Sanye yake cikin wando da riga ash colour. Rigar mai ɗan buɗaɗɗen ƙirji ce, amma ya saka vest a ƙasa. Wandon ma iyakarsa gwiwarsa. Sai slippers baƙi a ƙafarsa. Wani ni'imtaccen turare ya bugi hancin su Aisha. Su duka sai da suka lumshe idanunsu. Yana ganin Anty Mami ya saki murmushi. Cikin girmamawa ya ce, "Anty Mami, ke ce?" "Eh babana. Ɗakin za a ƙara gyara maka. Na san kana iya cewa ka kasa bacci ma a ciki." "Wallahi kamar kin sani anty. Yanzun nake shirin tafiya ɗakin Sultan. Ko na ɗan samu na ɗan yi baccin. Ni ƙyanƙyamin ɗakin nan ma nake yi. Ko kaɗan. Ba a ma sa wani ya gyara ba." "A'a babana. Ai ko na ga su Husna sun gyara ɗazun da safe." Ɗan tsaki ya ja ya ce, "Anty, me waɗannan yaran suka iya banda rashin mutunci?" Ya yi maganar tare da komawa cikin ɗakin. Aisha da Bishira suka bi bayansa shi da anty. Mamaki ne ya kashe Aisha, don ita kam bata ga wani datti ba a wannan ɗakin. Gashi nan fes, sai dai 'yar ƙura, wadda hakan yana nufin wanda ya yi gyaran ɗakin yana da gandar tsayawa ƙyalƙyala abu. Amma babu wani datti fa. Anty ta ce, "To babana, ga su nan za su sake gyara maka. Sai ka nuna musu, ko?" "To anty, su fara da toilet." Tsaf Aisha ta gyara toilet ɗin sai sheƙi yake yi. Daidai da bokiti da butoci sai da ta wanke masa ƙal. Har tiles ɗin jikin bangon bayin kanshi ya ɗauki haske. Turaruka ta gani kala-kala masu saka bayi ƙamshi. Su ma ta ɗauka duk ta saka. Ko da babu Bishira. Abin ya bata mamaki. Shi kaɗai zaune a kan kujerar ɗakin yana danna wayarsa. Duk ji ta yi ta takura. Haka dai ta fara cire zanin gadon. Kumfar da ta haɗa a bokiti, ta samo ƙaramin tawul a ciki ta fara goge fuskar gadon da shi. Sai da ta goge tsaf yana ta ƙyalli. Sannan ta ɗauko zanin gadon za ta mayar. Daddaɗan muryarsa ce ta daki kunnenta, ya ce, "Kar ki mayar min da zanin gado mai datti ɗin nan." Ɗagowa ta yi tana kallonsa, sai dai a mamakinta, har yanzu kansa a ƙasa yake. Yana danna wayarsa. Wajen mintuna 3 bai sake cewa komai ba. Ita kuma Aisha tana kallonsa kamar ta samu TB. "Ke, kar fa ki cinye ni. Kin wani ƙura min ƙwalaƙwalan idanuwankin nan." Aisha ta yi ƙasa da kanta cike da kunyar kama tan da ya yi tana kallonsa. Cikin ƙasaitarsa ya miƙe zuwa wardrobe ɗinsa. Ya ɗauko bedsheet fari tas Saman gadon ya ijiye, ya koma inda ya taso ya zauna. Aisha ta ɗauka ta shimfiɗa, bata sake kallon inda yake ba har ta kammala komai. Ya rage mata shara da mopping. Tana so ta yi masa magana tana jin tsoro. Kusan minti 5 suna a haka, sai ga Bishira ta shigo da tire inda yake ta je ta ijiye masa. Cikin girmamawa ta ce, "Ya Khalil, gashi." Shiru, bai amsa ba har waɗansu seconds, kuma har yau waya yake dannawa. Sannan zuwa can ya ce, "Waye ya dafa min?" Murya na rawa ta ce, "Anty Amal ce." Kansa kawai ya jinjina mata, ya mata nuni da hannu alamar ta tafi. Aisha kamar ta yi kuka. Tana son yi ma Bishira magana amma tana jin tsoro. "Wai ke tsayuwan yana miki daɗi ne?" Muryarsa ta daki kunnen Aisha. Cikin in'ina ta ce, "Um, um, dama shara ne ya rage da mopping zan yi. Shi ne sai kuma na ga." Ɗago dara-daran idanuwansa ya yi ya sauke a kanta. Ba ƙaramar firgita Aisha ta yi ba, don ya mata ƙwarjini sosai. Ga fuskar nan a ɗinke babu alamar sauƙi. Ya ja gajeren tsaki tare da janye idanunsa daga gare ta. "Kin ga, idan za ki yi ki yi, in kuma ba za ki yi ba ki yi ta zama a wajen." Cikin taushin murya ta sake fita, amma shi a dole faɗa yake yi. Ran Aisha ya sosu har ga Allah, ba ta son dizgi. Amma ta kula wannan mutumin ba shi da kirki. Yanda ma ta ji yaran gidan suna hirarsa ya wuce nan. Shararta ta fara yi sai da ta zo inda yake, sannan ya kwashe ƙafafuwansa ya maida saman kujera. Daga nan babu wanda ya sake kula ɗan uwansa har ta kammala komai. Yanzu ma sai da ta baje ko'ina da ƙamshi sannan ta ce masa ta gama. Bai ce mata ƙala ba, ita kuma ta gaji da tsayuwa. Ta kama hanya za ta tafi. Har ta kama handle ɗin ƙofar ya ce, "Ke, zo nan." Gaban Aisha na dukan uku-uku ta dawo inda yake. Durƙusawa ta yi a gabansa cikin sanyinta ta ce, "Ga ni." "Tashi ki haɗa min shayin nan." Miƙewa ta yi daga durƙushen ta je inda ƙaramin tebul ɗin gilas ɗin yake. Ta fara haɗa masa shayi. Knocking ɗin ƙofar aka yi, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce ko waye ya shigo. Hamida ce ta shigo ko sallama babu. "Ya Khalil, ka zo in ji Mommy." Wata uwar harara ya maka mata da waɗannan fararen idanuwan nasa. Ta yi ƙasa da kai tana ta ɗan zaburo baki. "Ke, ‘yar iska, baki iya sallama ba ne ko? Fitar min a ɗaki ko na ɓalla ki, stupid girl kawai." Sai da ta ɓalla ma Aisha harara sannan ta fita tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Don ta san in har ya ji kashinta ya gama bushewa. Shi kam tana fita ya ja wani wawan tsaki wanda ya tsorata Aisha. Allah ya so ta ma ta gama haɗa shayin. Yanzu kam ko neman izininsa ba ta yi ba ta fice da saurinta. Shi ma bai ce da ita komai ba, ya ɗauki shayinsa ya hau sha. Ko zafi ma baya ji. Sai da ya gama tsaf sannan ya canza kayansa zuwa jallabiya fara tas ya tashi ya fice. Wajen baffansu ya fara zuwa, sai dai baya nan ya fita. Sai kuma ya shiga ɓangaren Ummi amarya. Tana zaune a falon ta hakimce sai Nuruddin da Ummu Nur da Ashraf da ke wasa a gefe. Da ‘yar fara'arta ta ce, "A'a, Khalil ne a ƙasar tamu?" Shi ma guntun murmushi ya yi yana faɗin, "Eh wallahi Ummi. Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau muke, ya aikinku?" "Alhamdulillah Ummi." Daga nan suka yi shiru, don babu wani sabo tsakaninsu da ita. Su Ummu Nur da suka hango shi yanzu suka taso da gudu suka yo kansa. Yana son ƙannen nasa. Ya tare su da murna, duk gaida shi suka yi. Ashraf ya ce, "Uncle, mu ma yaushe ne daddyn mu za su zo shi da mama ɗinmu?" Ɗan murmushi ya masa tare da jan kumatunsa ya ce, "My son, za su zo su ma, insha Allah." Tuni Ashraf ya miƙe yana tsallen murna.
Shi dai Khalil sai murmushi yake yi. Ya miƙe yana ma Ummi sai da safe. Cikin kulawa ta amsa masa. Daga nan sai ɓangaren Amma tsohuwa. Tana zaune tana dama fura ya sallama. Daga ita sai Taslim da Malika. Tana ganinsa ta washe haƙora da faɗin, "A'a, lale da mai gidana." Zama ya yi kujerar gefenta shi ma yana murmushi. Amma tsohuwa, me kike ma jagwalgwalo haka da hannu? Fura ce nake damawa. Za ka wani ce jagwalgwalo? Ka ji min ɗan ƙwal uba, kai? Dariya su Taslim suka saki sannan suka gaida shi. Amma da ta gama kammala dama furarta ta ce, "Ke Malika, ɗauko kofi na sa ma yayanku fura. Kuma ku diba, don na san wannan hirar ba don Allah aka zo min ba." Kai Amma, haka ma za ki ce? Eh mana, ai gaskiya ce. Don gidan da haka nan ne da ba yanzu kun tafi ba gun iyayenku, kuna ƙarya saboda kada ku makara makaranta. Shikenan Amma, za mu daina zuwa miki hira ai ko? Yo, kada ku zo mana, ai Bilkisu ta zo ita da babanku. Ya Khalil dai yana sauraron su amma yayi shiru. Bayan Malika ta ɗauko kofuna, Amma ta zuba musu suka ɗauka suka fita. Don sun san halin ya Khalil, ba a haɗa idanuwa da shi. Amma ta kalli Khalil ta ce, "Kai fa Saraki, na zuba maka?" No Amma, ni na sha shayi yanzu. Kin san ban cika amfani da abu mai sanyi ba ai. Baki ta taɓe tana faɗin, "Ai kam, matarka ta bani da iya yin ka billahillazi. Daga ka ce baka cin wannan sai ka ce baka son wannan? Mutum sai ka ce goyon jinnu?" Lallai ma Amma, idan ma ni ɗin goyon jinnin ne, ai har da ke ciki. Tunda tare da ke aka raine ni. A'a a'a, sai dai iyayenka. Ba dai ka gado Bilkisu ba, ita da ka sha nononta. Don ita ba ta da wannan faɗin ran naka. Mutum kullum fuska a haɗe? Shi ya sa ma suka yi saurin ɗaukar ka aikin ɗan sanda. A lokacin suka zo kuma suka haɗa ka da wannan aikin na marasa kirki. Dariya ya yi a wannan karon. Kai Amma, aikin nawa ne na marasa kirki? Eh mana, ba gashi nan ya hana ka aure ba, kullum shekaru ke sake zuwa maka, amma ka ƙi ka gane? Ga Hallidu nan da aka haife ku lokaci ɗaya yana da yara biyar. Yanzu haka babbar 'yarsa nan da kaka za a yi mata aure wallahi. Bakinsa ya ɗan taɓe ya ce, "Amma, aure lokaci ne. Idan nawa ya zo ai zan yi. Ni fa har yanzu ban ga yarinyar da ta min ba. Kuma ni na fi son auren ƙaramar yarinya ma, irin 'yar shekara 17, 18, 20 ɗin nan. A hakan ne za ka auri yarinya, anya kuwa kana kallon kanka a madubi Iro? Wani sakaran uba ne zai ɗauki 'yarsa ƙarama ya aura ma ƙaton gardi kamar ka?" Dariya ta bashi sosai da ta ce ƙaton gardi. Sai da ya dara son ransa sannan ya ce, "Kai Amma, amma fa kin min wulaƙanci. Yanzu nan ni ne ƙaton gardin? Ba komai zan rama ai. Yo Iro, ni fa gaskiya nake faɗa maka. Ya kamata ka nemo matar aure haka nan. Idan fa baka yi ba, su Sultan ba za su yi tunanin yi ba. Dama, marigayi ne ke ɗan nuna alamar kamar zai yi. To kuma sai mutuwa ta ɗaukan mana shi." Cije leɓe Khalil ya yi muryarsa a sarƙe ya ce, "Allah ya gafarta masa." Amma ta ce amin. Miƙewa ya yi yana faɗin, "Amma, bara na je mu gaisa da Momi ita ma sai da safe." To Allah ya tashe mu lafiya mai gida. Allah ya kawo kishiya ta gari. Fita ya yi yana guntun murmushi. Amma ta bi shi da kallon tausayi. Ta san maganar marigayi Rufa'i da ta yi ce ta sosa masa zuciya. To amma ya za su yi da hukuncin Allah? Sai dai haƙuri ai. Da sallama ya shiga falon Momi. Anti Zuwaira da su Mufida duk suna falon. Momi ce kawai babu. Fuskarsa a haɗe ya ce, "Anti Zuwaira, ba ki yi bacci ba?" "Ban yi ba Khalil. Amma kai kam, ina ka maƙale hakan ne?
Tun ɗazu fa Momi ta aika Mufida kiranka. Uhum, na je gaida jama'ar gidan ne. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.